Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Insha Allah a wannan bidiyo za mu muku bayani yadda mutum zai gane ana bibiyar wayarsa ko kuma ba a bibiya. Da yawa irin waɗannan abubuwan suna faruwa idan aka gaya wa mutum aka ce za a iya bibiyar wayanka ko kiranka ko message ɗinka ko dai wani abu da kake yi a wayanka, mutane sai su dinga mamaki. To idan ba ku manta ba, ita kanta wannan waya da muke amfani da ita, shekara 50 da ta wuce, da za a ce ma akwai wani abu da za a yi wanda za ka iya kiran mutum yana China ko yana America ko yana Dubai, kana Najeriya, ka ce za ka kira shi, wani zai iya cewa ba zai yiwu ba. To shi isa za ku ga abubuwa da yawa suna yiwuwa, amma mutane sai su dinga mamakin cewar ya za a yi abu kaza yiwu. To gaskiya za a iya bibiyan wayanka ko kiranka ko message ɗinka, musamman ko budurwa ko saurayi, wani zai iya sa wa mutum diverting akan wayansa. In ke budurwa ce, duk lokacin da aka kira ki, to saurayinki zai rinka ganin kiranki, kuma duk lokacin da aka yi miki text messages, shi ma zai iya shiga wayansa shi ma ya gani. Ko kuma idan kai saurayi ne, budurwarka za ta iya sa ma baka sani ba, ta ɗau wayanka ta karɓa ta haɗa da tata ta yi ma diverting baka sani ba. In an kira ka za ta ga kiran, idan an ma message za ta gani da sauran wasu abubuwa. To shine muka ga ya kamata mu yi muku bayani yadda ake dubawa kuma yadda ake sawa da yadda ake cirewa. To da farko dai, idan kana so ka duba ka ga ana bibiyan ka ko ba a bibiyan ka, abin da za ka yi shine sai ka shiga wajen kira na wayanka kamar haka. Gashi nan mun shiga wajen kira, sai ka sa *#21#, sai ka danna kira. Gashi nan mun danna kira. Yauwa, kamar da kuka gani, gashi nan call forwarding, gashi nan da voice da data da fax da SMS, ga su nan dai. To duk waɗannan abubuwan za a iya bibiyan ka, mutum zai iya connecting da wayarsa ya dinga ganin ma waɗannan abubuwan. Ga su nan kamar yadda kuka gani, kun gan su nan, abubuwa kamar ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Kun gan su wannan abubuwan guda takwas? To duk mutum zai iya sa ma da zai iya diverting ɗinsa su dinga zuwa wayansa. A misali da muka shiga nan, kun gani a yadda suka samun duk not forwarding, not forwarded. To ba a tura wa kowa bayanai na. Amma da ana tura wa kowa bayanai na, zan ga an rubuta mun forwarding, wato ana tura bayanai na ga wata nambar. To a misali sai na ga an sa mun forwarding, an nuna mun ana tura bayanai na. To ya za a yi na gano wa ake turawa? Yawwa, idan ina so na gano wa ake turawa, sai na ƙara dawowa wajen kira kamar yadda kuka gani, sai na sa *#62#, sai na danna kira. Yawwa, kun ga sun ƙara nuna min not forwarded, not forwarded. To ba a tura kowa. Da ana turawa wani bayanai na, to da anan zan ga lambar wanda ake turawa. Idan voice ake tura mai, idan data na ake tura mai, idan wani MSM na ake tura mai, duk wani bayanai na da ake tura mai, to zan ga lambar su a nan gurin. To kun ga ba a turawa kowa. To a misali sai na ga an rubuta min lambar wanda ake turawa, to ina so na yi cancel, a daina tura mai, ya zan yi? Sai na ƙara dawowa wajen kira, sai na sa ##002#, sai na danna kira. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, call forwarding erasure was successful. To ko da ana tura wani bayanai na, shikenan, na yi cancel. Na yi cancel, insha Allah ba za a ƙara tura mai bayanai na ba. To wannan shine bidiyon da muka yau, muka nuna muku yadda ake forwarding. Idan ka yi wannan, insha Allah ko da akwai mai bibiyar wayanka, in Allah yadda za ka yi cancelling, za a daina bibiyan wayanka. Mun gode. Kar dai ku manta ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi sharing. Domin hakan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da turo muku irin wannan videos ɗin.